To ya ilahi, waɗanne irin mutane ne waɗannan? Komai gurɓata hankalinsu za su zo su dubi kan mutane a ƙasar nan. Duk da dama na riga na musu tambari.
Wani tambari?
‘Yan arewa ko arewa waye. Ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi son mara san mu, kamar an yi mana san mu. Wa iyazu billahi. Yaushe za mu dakata irin waɗannan mutane? In mun ɗauka ma mutanen ba su da hankali suke mana rashin hankali da wauta da saɓan Allah irin wannan. Mu waɗannan irin mutane za mu riƙa bin su akan su ne shugabanninmu. In ba mara hankali ba shi zai da mara hankali shi zai zama shugabansa.
Mu ma ba mu da hankali kenan.
Ba ku da hankali, dan ni na bambanta daban. In kun yi sa'a ku zo mu yi abin da yake duk da za a zo a raja'a akan abin da yake kai, da ba wani mahalukin da isa yi mana irin iskanci da rashin mutunci da ake ba da sunan mulki a ƙasar nan irin wannan.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan gaba. Da daidai wannan lokaci muna tare da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya, wanda za mu taɓin alli dangane da abin da ya shafi kalaman da suka jawo cece-kuce a arewacin Najeriya, wato kalaman gwamnonin arewacin yankin wanda suka yi magana cewa dukkan alƙawarin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa ya cikawa su al'ummar yankin. Shin za mu je da Alhaji zai kalli wannan batu la'akari da tuni kalaman sun bar baya da ƙura? Alhaji, ga kalaman gwamnonin arewacin Najeriya, me za a tofa a kai?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, su kuma sai saurari su ji na shauran al'umma da ake sa suke yin zaɓe da wanda ma ba sa yin zaɓe da wanda ma ba sa yin siyasa. Su ji irin halin da suke ciki. Musamman abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan cewa ga kashe-kashen da ake a Zamfara. Da shauran gurare. Ɗaruruwan mutane ana yanka su yankan rago. Kuma abin da ke so in jawo hankalin masu hankali a cikinsu in akwai, shine duk mulki na duniya a ko'ina a kowace ƙasa ana yin sa ne akan abu biyar. A kare rayukan al'umma, da kare lafiyarsu, da kare mutuncinsu, da kare addininsu, da kare dukiyarsu. Duk ɗan da babu, to gara a ce babu shi. To kuma ga abin da ke faruwa a ƙasar nan yanzu. Kuma sun san da yadda muka san Sardauna da abubuwan suke wanzuwa a lokacin mulkinsa. Na masana'antu, na kasuwanci, na noma da kiwo. Wanda da su aka gina ƙasar tun farkon farkon farawa. Aka yi komai da komai na gina ƙasar nan da riƙe masu mulki da sarakuna da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan lafiya da ma'aikatan koyarwa da kowane irin abu da ilimin kansa da magunguna da kiwon lafiya da duk komai da komai, duk da noma da kiwo da sana'o'in hannu aka riƙe su. Aka zo duk an kashe su. To ba mu san alƙawarin da aka yi ba kuma saɓanin a farfaɗo da waɗannan. A ce yanzu har yanzu ana kashe-kashe, ana fajici na irin iskancin da ba a taɓa saninsa ba a kowace ƙasa a duniya. A zo a ce sai an yi fajici da mutum ko yana so ko ba so, ko mai ƙanƙantarsa ko mai yarintarsa ko namiji ko mace. Sannan a zo a ce irin abin da ake faruwa a ce za a yi garkuwa da mutane sun ba da kuɗi, in ba su bayar da kuɗin ba kuma ko in sun ba da gaza a yanka wasu daga cikinsu sannan a ba da waɗansu. To kaga irin wannan kar su manta ba fa duk wanda yake kowane irin matsayi ba shi zaɓi kansa ba. A cikin ikon Allah ne waɗansu suke yin zaɓen nan ƙarya da gaskiya a ce sun zama. I kasance kuma a ce waɗannan mutanen da ake cewa su yi zaɓen nan su yi zaɓen na ƙarya da gaskiya, ko ma ta wace hanya aka bi aka sa su kai zaɓen. Kuma a zo a ce su ɗin nan a ce komai nasu daidai yake tafiya bacin ga halin suke ciki. Babu noma, babu kiwo, babu sana'o'in hannu, babu kasuwanci, babu masana'antu, babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, babu hanya, babu tsaro na lafiya don dukiya da mutunci da na addini. To ya ilahi, waɗanne irin mutane ne waɗannan?
Komai gurɓata hankalinsu za su zo su dubi kan mutane a ƙasar nan. Duk da dama na riga na musu tambari.
Wani tambari?
‘Yan arewa ko arewa waye. Ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi son mara san mu, kamar an yi mana san mu. Wa iyazu billahi. Yaushe za mu dakata irin waɗannan mutane? In mun ɗauka ma mutanen ba su da hankali suke mana rashin hankali da wauta da saɓan Allah irin wannan. Mu idan irin mutane za mu riƙa bin su akan su da shugabanninmu. In ba mara hankali ba shi zai da mara hankali shi zai zama shugabansa.
Mu ma ba mu da hankali kenan.
Ba ku da hankali, dan ni na bambanta daban. In kun yi sa'a ku zo mu yi abin da yake duk da za a zo a raja'a akan abin da yake kai, da ba wani mahalukin da isa yi mana irin iskanci da rashin mutunci da ake ba da sunan mulki a ƙasar nan irin wannan. In mutum ya isa izo gani, ko malami ne, ko attajiri ne, ko basarake ne, ko wane ne, ban na wani yan kasuwa iri na wanda aka rugurguza, ya kasance a zo a ce wai a'a, wai sai dai kawai komai aka yi su tafi haka. Ku gaya mun, in mun ji lahira ba ku ce da Allah bacin abin da Allah ya kallafa mana cewa kamar ina annabi ke faɗa saƙon Allah, duk wani iga barna ya kaure ta, ya kaure ta hannunsa. Shine kamar mulki, in ba shi da shi, in ya so ya hana da baki, kamar yana ke taɓa batu. Haka waɗanda ya kamata su yi azzuka, malamai Ahlus sunna da suke faɗakarwa su ce ga abin da yake akwai, ga abin da ya kamata mai mulki yayi, ga abin da yake wato wanda ake mulka yayi, ga shauran al'umma, hatta komai da komai a yi shi yadda Allah ya ce a yi. To idan mutum ba zai iya ɗayan wa'annan ba, da irin nawa da irin wa'ancan, to aka ce ya zo ya ƙi abin a zuci ba a yi da shi, kuma in ya ga an yi ina hankalinsa ina tashi, zuciyarsa ba ta kwanciya, ina jin ɓacin rai. To kuma i kasance a'a, maimakon duk wa'annan sai a raja'a, hatta ɗaiɗaikun mutanen da muke yi irin wannan ɗin ma a riƙa ganin mu ɗinsu a bobauce, ana ganin kamar ma a'a, mu ba mu da abin da za mu bayar, saboda ga barayi da suke kwasuwa su san musu, kuma su ake wa satar, kuma har da mu ake wa satar. Kuma sannan wai in sun zo a zo a ce ma mu zo mu riwa mu ce ɓarawo ɓarawo ɓarawo, a kama su, a san yadda za a yi kamar muke ta kira. A zo a yi irin rayuwar da Allah ya ce a yi, kasancewa mu yadda Allah ya halicce mu. Tun da gashi an ce za a yi mulkin ne da sunan musulmi da musulmi, kuma gashi an taɓa ƙaddamar shari'ar musulunci wani tuntun dama akwai ta, aka zo aka jaddada ta kamar aka Shehu Usman Dan Fodio mujaddadi. Kuma yanzu gashi a zo a ce a'a, ga wadan dama na ka samu ta musulmi da musulmi a matsayin mulkin shugabancin ƙasa, ba za a zo a yi mulkin musulunci da musulunci ba, musulmi da musulmi, ba za a yi komai a musulunci ba, ba za a yi shari'a musulunci ba, ba za a yi hukunci akan kowane irin laifi ba, daga kan kowa zuwa kan kowa, da kan shugaban ƙasa zuwa kan masinja, tun daga sama ƙwalƙwal har zuwa ƙarƙashin ƙasa. To wannan wajibi ne mutane su farka, su zo su tabbatar cewa su ansa laifinsu, su zo su yi nadama. Annadama alama fata wani ya ta Allah ya uda ila zambi. Ya kasance mu zo mu tabbatar duk irin abin da muke na kuskure da saɓan Allah da zalunta bayan Allah, mun tuba ga Allah, mun tuba ga waɗanda muka zalunta ko muka ɓatawa, mu zo mu ga ya za mu yafe wa juna, mu zo mu canja rayuwar nan, mu dawo da ita akan doron saƙon da Allah ya aiko annabi da shi, shine musulunci. The culture and tradition of a Muslim is Islam.